Kakakin Majalisar Wakilai na Tarayya, Right Honorable Tajuddin Abbas, ya kaddamar da tallafin rabon taki ga manoma 15,000 a Zaria. Rabon takin noman da ya hada da irin masara da irin shinkafa, wanda kimanin manoma mutum 40,000 suka amfana. Bayan tantance manomar da aka yi a cikin gundumomi 13 da ke mazaɓar karamar hukumar Zaria, kaddamarwar da ya samu jagorancin mataimakin shugaban ma'aikata na fadar kakakin Majalisar Wakilan, Injiniya Muhammad Jamilu Ahmad, wanda ya gudana a farfadiyan ofishin mazaɓar kakakin majalisar, Right Honorable Tajuddin Abbas PhD, da ke Ɗan Magaji Zaria. Yayin jawabinsa, Injiniya Jamilu ya ce bayan samarwa manomar Zaria injin ban ruwa domin noman rani da tarakta domin aikin gonar, har ila yau kakakin majalisar ya samar da gona kimanin hekta 200 domin yawalta abinci a cikin al'umma. Sannan a yau ya dawo domin kaddamar da tallafin taki ga manoma a Zaria.
Mai girma kakakin majalisa ya ba da injin ban ruwa sama da guda 2,000 da aka raba ma manoma masu noman rani don tallafa musu akan harkar noma. Ya kawo tractors wanda aka raba a ƙaramar hukumar Zaria domin manoma su samu kayan aikin noma.
Noma.
Wanda wannan tractors suna nan suna aiki, duk wanda ke da buƙata sai dai ya zo ya magana, ya ba da kuɗin mai da ɗan abin da za a ba mu operator a je a mishi noma. Wannan gonar da ta kai hekta 5.
Shugaban Kiristoci na karamar hukumar Zaria, Reverend Father Clestos Doya Kaza, ya yaba da ƙoƙarin kakakin majalisar na kulawa da mabiya addinin Kirista tare da kulawa da al'ummar karamar hukumar Zaria da ɗan majalisar ke yi, musamman ta yadda aka ɗauki nauyin shugaban ƙungiyar Kiristocin zuwa Jerusalem domin ibada.
Abin da yake ai ba abin mamaki ba ne, domin wanda mun san shi tun mun san shi yana da shi mai alheri ne, mai ƙauna ne, mai biyayya ne, kuma mai son talakawa ne. So wannan abin da yake gaskiya yana taimaka musamman mutane na nan na Zaria Local Government da kuma kewaye. Don na san da cewa ba ma Zaria Local Government, akwai wurare da yana abubuwa daban-daban, amma musamman mu da muke zama a nan muna ganin da cewa mu yawa mashi, muna ce mashi mun gode.
Farfesa Jamilu Ya'u shine shugaba na kwamitin da suka tantance manomar, da mataimakin shugabar karamar hukumar Zaria, da sarkin Kakiyayi, da Sheikh Nura Dambo, da sauran dakkatai, malamai da masu unguwanni duk sun halarci taron.
Ina ma mai girma Speaker Iyan Zazzau, Iyan Alheri, da ya yi tunanin taimakawa manoma bayan ya taimakawa jama'an gari da abinci, yanzu kuma ya ga dacewan ya taimakawa manoma da taki da iri. Muna gode mai, Allah ya saka da alheri.
Wannan rabon taki don amfanin manomanmu na ƙaramar hukumar Zaria. Allah Ubangiji ya saka mai Iyan Zazzau da alkhairi, Allah ya tallafa mishi, ya dafa mishi, ya ɗaga darajar shi. Allah Ubangiji, duk wanda ya sa hannu a wannan aiki na alkhairi, Allah Ubangiji ya mai sakayya mafificin alkhairi.
Mai girma Iya ya yi abubuwa da dama wanda duk abin farin ciki ne ga jama'a a wannan gari namu mai albarka. Kafin a raba taki, mutane sun yi fama da rashin abinci da sauransu. Mai girma Iya ya raba mutane abinci, wanda kowa ya san da wannan abin.
Da haka ma'aikin Allah ya ce wanda ya fi kowa, wanda ya fi kowa shine wanda ya fi kowa amfanar da mutane. To bawan Allah nan yana amfanar da mutane, muna masa addu'a Allah ya saka masa, Allah ya ƙara kawo buɗi, Allah ta'ala ya bunƙasa al'amarinsa, ya shirya zuriyarsa, mataimakansa akan wannan aiki, Allah ta'ala ya saka masu.
Su kuwa manomar da suka amfana sun ce.
Da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ɗaukaka shi ya fi haka. Ya 4 plus 4 insha Allah. Ka samu taki da irin masara.
An samu taki cikin ikon Allah da yardansa da iri, kuma ina matuƙar farin ciki, ina godiya. Ko ba komai a harkar noma wannan an ƙarfafa mana gwiwa. Fata na ni shine dai daga yanzu wannan kujera da ba taɓa maimaitawa ba, Allah ya sa a soma kansa. Muna maci fatan alheri, muna ma kowa fatan alheri.
Ubangiji Allah ya sa ya faka.
Rabon kayan nomar da ke gudana a gundumomi 13 da ke karamar hukumar Zaria bisa jagorancin Injiniya Jamil Ahmad, wanda kakakin majalisar wakilai na tarayya Right Honorable Tajuddin Abbas PhD ke ɗaukar nauyi don tallafa wa manoma na ciki da waje na karamar hukumar Zaria, na ci gaba a faɗin mazaɓar ta Zaria, baya ga ayyukan tituna na karkara da ake yi domin samar da ingantaccen hanyar sufuri na samun fitar da kayayyakin amfanin gona in an noma. Ƙarshen rahoton kenan, Nuhu Bashir Masa daga ofishin kakakin majalisar wakilai na Zaria.